Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na haƙiƙatin tauhid, wanda wannan shine darasi na 56 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, karatun da ya gabata muna cikin al-mabahasul khamis, shartu sidiki, sharaɗin gaskiya. Mun ji me ake nufi da wannan sharaɗin gaskiya ɓangaren abin da ya shafi kalmar tauhidi ta la ilaha illallah. Sami gaskiya ta kasu kashi uku ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. As-sidqu na farko, as-sidqu fil aqwali, wa huwa istiwa'ul lisani 'ala al-aqwali kastiwa'i sumbulati ala saqiha. Maliki ta kashi na farko daga cikin gaskiya shine daidaiton harshe akan zantuka, kamar yadda daidaiton a zangarniya yake a jikin ma'ana wannan ƙwaya a jikin zangarniya. To haka daidaiton wannan harshen yake. To kaga wannan na farko ya siffanta gaskiya da mutum zai yi a cikin zantukansa da duk abin da zai faɗa kamar daidaituwar wannan zangarniya ne ko kuma 'ya'yan amfanin gona ɗin, shine wannan ƙwayar, wannan zangarniyar a jikin itacenta. Za ka yi kwatanta gaskiyar da za ka faɗa da kuma duk abin da za ka aikata ya zamto harshenka ya daidaita akan faɗar gaskiya, baka karkacewa wannan faɗar gaskiyar ba, kamar yadda zangarniya take daidaito a jikin itacen wannan zangarniya ɗin. To wannan shine na farko. Na biyu, asirku fil amali, gaskiya a cikin ayyuka. Wa huwa istiwa'ul af'ali ala al-amri wal mutaba'ati kastiwa'ir ra'si ala al-jasadi. Yace gaskiya a cikin zantuka shine kashi na biyu, mutum ya zamto yana da gaskiya a cikin abin da zai aikata, shine daidaiton wannan ayyuka akan umarnin da aka bashi, aka ce kayi kaza kayi kaza, da kuma wal mutaba'a, bin abin da aka masa umarni. Sai ya ce kaman kasiwa al-ra'si alal jasad, kaman daidaiton kai ne akan jiki, yanda kai ya daidaita a jikin mutum, to haka waɗannan ayyuka ya kamata mutum ya daidaita su, ya yi su yanda aka umarce shi ya yi su, ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, as-sidqu fil ahwali, gaskiya a cikin halaye. Wa huwa istiwa'u a'malul qalbi wal jawarihi ala al-ikhlas. Yace shine daidaiton ayyukan zuciya da gabbai Akan ikhlasi. Ba shine sifa ko kuma kashi na uku, halayenka, yanayikanka ya zamto kayi gaskiya a ciki. Shine ya ce daidaiton ayyukan zuciya wanda Allah kaɗai ya san abin da yake cikin zuciya, da kuma ayyukan da suke na gabbai wanda suke fitowa fili, to ya zamto an sami ikhlasi a cikinsu. Idan mutum ya zo yana aikata ayyuka masu kyau, zai zamto a zuciyarsa wace niyya ce Allah kaɗai ya sani, da ikhlasi yake wannan aikin ko kuma akwai matsala, ko dan a faɗa yake yi ko kuma dan wata manufa yake yi. To kaga ashe aiki ne wanda yake aikata shi ya bayyana a fili, gabansa suna aikatawa. Abinda zai bambance, zai tantance wannan aikin shine ikhlasi. Zai tantance dan Allah yake yi ko ba dan Allah yake. Sannan kuma akwai ayyukan da suke na zuciya su ma, wanda a zuciya ake aikata waɗannan abubuwa, kamar dogaro ga Allah ko aikata wani abu saboda Allah ɗin, ko kuma ka yi wani abu saboda ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ikhlasi shi zai bambance wannan. Faka zalika kanat as-siddiqiyya hiya kamalul ikhlas wal inqiyad. Saboda haka malam yake cewa as-siddiqiyya, gaskiya, sai ta zamto ita ce cikar ikhlasi da kuma sallamawa da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kama aka ce as-siddiqiyya, sayyidina Abubakar yana ciki, shine gaskiya a cikin zantuka, gaskiya a cikin ayyuka, gaskiya a cikin halaye, gaba ɗaya guda uku. Abinda za ka faɗa kana daidaita akan faɗar gaskiya. Walil haqqu walau kana murra. Saboda haka za ka faɗa gaskiya, za ka aikata gaskiya a ayyukanka. Abinda kake aikatawa na aiki gaskiya ne har zuciyarka, haka abin yake, ba iya zahiri ba ne. Sannan kuma halayenka, yanayikanka da kake shiga, kaman abin da ya shafi zuciyarka da abin da ya shafi gabanka, nan ma akwai ikhlasi. Da gaskiya kake yi, saboda Allah kake yi, ba saboda wata manufa ba. To shi yasa ma da yake cewa hakikanin ita siddiqiya ita ce kamalul ikhlasi da kuma miƙa wuya, wal mutaba'ati lil amri, da kuma bi ga umarni da aka yi wa bawa, wa nahyi, da kuma hani, zahiran wa batinan, a zahiri da kuma batini, abin da ya bayyana da kuma abin da ya buya a wannan ɓangare, kamar yadda ya zo a cikin Madarijis Salikin. Sannan malam ya ci gaba cewa, mawallafin wannan littafi, kuma ko kuma na'am, as-sidqu huwa dariqul falahi wal fawz fi dunya wal akhirah. Yace ita gaskiya ɗin nan da kake gani ita ce hanyar samun rabauta da kuma samun rabo a rayuwar duniya da lahira. Wa fil hadisi sahih, ya zo a cikin hadisi wanda yake ingantacce, allazi akhrajahu shaykhani, wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, min hadisi Abdullahi bin Mas'ud, daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, yake cewa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: alaikum bisidiki, na umarci, na hore da yin gaskiya, fa inna sidika yahdi ila albirr, domin hakika ita gaskiya tana shiryawa, tana kaiwa zuwa nagarta. Wannan ana magana gaskiya ba a kowane ɓangare, baya da gaskiya ɓangaren abin da ya shafi tauhidin, to gaskiya kuma abin da ya shafi kayi gaskiya a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum a dukkanin mu'amaloli. To shi yasa manzo Allah ya ce ina umarta ku da yin gaskiya, domin hakika ita wannan gaskiya din ba tana shiryawa ne zuwa yin nagarta.
Wa innal birra yahdi ila aljanna, hakika ita kuma nagarta tana kaiwa zuwa aljanna. Wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan wannan gaskiya din, yana neman gaskiya a dukkanin abin da ya shafi rayuwarsa, har sai an rubuta shi a wajen Allah a matsayin siddiqan mai gaskiya. Za a rubuta ƙofar aljanna a cewa na sunansa as-siddiq, mai gaskiya. Da amana ya zamto Allah ya masa wannan shaida din, ya zamto kawai as-siddiq mai gaskiya, saboda yawaita gaskiya a cikin halayensa da ayyukansa. Ƙarƙashin wannan aka ce asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan. A cikin hadisi maza Allah yake cewa mafi gaskatar zancen ku, mafi gaskatar mafarkin ku. Idan yawan gaskiyarka a zahiri da mu'amalarka da mutane, yawan yanda mafarkinka zai dinga zuwa na gaskiya. Za ka ga yawanci mutumin da yake mai yawan gaskiya baya ƙarya, mafarkinsa zai zamto yawanci gaskiya ne. Amma wanda ya zamto maƙaryaci, yana yawan ƙarya, to za ga mafarkinsa yawanci ƙarya ne. Wannan hadisin, akwai hadisin da ya yi wannan magana. Sanan ma shi yasa aka ce za a rubuta shi a matsayin siddiqi. Sai ɓangaren wancan hadisin kuma, ma'ana ɓangaren hadisin ɗaya ɓangaren kenan, mafhumul mukhalafa, sai ya ce wa iyyakum wal kadhiba, na hane ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin hakika ita ƙarya tana kaiwa zuwa fajirci, saban Allah, fita daga yi wa Allah biyayya. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, kuma hakika shi fajirci ko dukkan wasu ayyuka na fajirci suna kaiwa zuwa wuta. Wa ma yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan wannan ƙarya din, yana aikata ta, har sai an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. A ƙofar wuta za a rubuta wane maƙaryaci ne, wane yana daga cikin maƙaryata. Saboda haka ƙarya tana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai. Duk yadda ta kasance kuwa, idan za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. Ko menene da abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, ko me za ta ja maka wannan gaskiya, kamar yadda mawaƙi yake cewa. To kaga ƙarya dole sai mun gyara cikin rayuwarmu a matsayin manya, matsayinmu na manya da yara da mata da maza, kowa ya kiyaye yin ƙarya. Za ka ga mahaifi ko mahaifiya ta ɗabi'antar da ɗanta ko ya ɗabi'antar da ɗansa shi mahaifin akan ƙarya. Shi yasa aka ce ko da magabata radiyallahu anhu, sahabbai da tabi'ai, idan za su karɓi hadisi a wajen bawa daga cikin bayan Allah, in aka same shi aka tuhume shi da yin ƙarya, to an fasa, ba za a karɓi hadisin ba. Inda aka ce wane yana ƙarya ko ya taɓa ƙarya, to janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa, ya ce ba za a karɓa ba, saboda ana tsoron kada yi wa manzo Allah ƙarya. Ko da akuya ce haka ya to ya riko kwano haka, yana kiranta yana kiranta dan ya kama ta, ashe ba komai a ciki. Sai da ta zo sai aka ga ai so yake kama akuyar nan, to wannan fa ya ƙarya, yana cikin maƙaryata. Ko yaro ka dunkule hannu haka ka ce zo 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 karɓa, sai yaron ya zo sai ka buɗe hannunka sai ka kama shi ba komai. Dan mai manufar ka kama yaron ba alewa za ka bashi ko ba wani abu za ka. Wannan fa yana daga cikin abin da yake koya yaro ƙarya tun yana ƙarami. Ya zamto duk abin da yaro zai gani a tare da kai gaskiya ce, kada a ga saɓanin haka. Shi tunanin yaro kullum abin da yake bashi babba yana yi mai kyau ne ko da mara kyan ne, to shi tunanin yaro zai ga ai babba ne, abin da yi mai kyau ne, abin da ya kamata in koya. Kaga iyaye sai sun yi takatsantsan a ɓangaren abin da ya shafi mu'amalarsu da yaransu, mu'amalarsu da ƙanana wanda suke ƙarƙashinsu, su dinga aikata abin da yake mai kyau, su yi ƙoƙari su nesanci abin da ya shafi mara kyau, ma'ana su nesanci abin da yake mara kyau da kuma da abin da yake saɓanin shari'a. To shi yasa ana aka ce ƙarya koya take wani haramun ce, Bai kamata mutum ya yi ƙarya ba. Duk abin da aka tambaye ka, faɗi gaskiya. Idan ba za ka faɗa ba, ka yi shiru, shine mafi alkhairi. Ko a waya kada a yi ƙarya. Abin da yake zahiri, abin da yake kana cikinsa ka faɗa. Ina waje kaza, ko na tau ko ban tau ba, ko kaza, duk a faɗi gaskiya. Kada a yi ƙarya, a daina raina al'amarin ƙarya. Tana daga cikin manya-manyan zunubai, ba wai ƙanana ba. Akwai alkaba'ir, akwai al-asagair. Akwai manya-manyan zunubai, akwai ƙananan zunubai. To shi mumini kullum ba a samunsa da manyan zunubai, sai dai ‘yan ƙanana wanda ba a rasa ba, zai iya yi a cikin kuskure ma bai sani ba, ko kuma a matsayinsa na ɗan adam wanda yake bai cika ba, zai iya yin mai asagair ɗin, ƙananan zunubai. Amma mumini na haƙiƙa ba za a taɓa samunsa da alkaba'ir ba, manya-manyan zunubai. Su ne kamar misali ƙarya, shan giya, zina, liwat, caca, makamancin wannan, su ne manya-manyan zunubai. Wannan shi ne abin da hadisin yake nuni da kuma saƙon da yake ciki, kamar yadda ya zo a cikin Muslim, kitabul birri wasila wal adab, ma bihi al-kadhib wa husnul sidqi wa fadli. Wa laysa al-qasd huna an natahaddatha an fadilati sidq. Mala yake cewa ba wai manufa a nan shine mai magana akan falalar gaskiya ba, gaskiyar da ta shafi mu'amala ta yau da kullum. Walakin al-maqsudi huna fi hadha al-bab huwa sidqu fi tauhid. Sai mala yake cewa sai dai manufa a nan ita ce muna so mu yi magana a ɓangaren abin da ya shafi gaskiya a cikin ɓangaren abin da ya shafi tauhidi ne, ba wai ta mu'amala ba. Wa huwa an yaqulaha qailuha, ay kalmatu tauhid. Ana nufin shine ya faɗe ta, ita kalmar tauhidi, mai faɗanta sidikan min kalbihi, yana mai gaskiya tun daga zuciyarsa ya faɗi wannan kalma ɗin. Yuwadi'u qalbuhu lisana, zuciyarsa ta dace da abin da yake na harshensa. Faman qala ha bi lisanihi wa kazzabaha bi qalbihi fa huwa min al munafiqina wal iyad billah. Malam yake cewa wanda ya faɗe ta ita wannan kalma da harshensa amma kuma ya ƙaryata ta da zuciyarsa, to fa shi yana daga cikin munafikai. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Falaqad a raddadatha al-alsinatul munafiqin fi hadarati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa haƙiƙa harasan munafikai sun maimaita ita wannan kalma ta la ilaha illallah a zamanin manzon Allah, a lokacin da manzon Allah yake raye, wa baina yadai, kuma a gabansa za su zo su ce mu musulmai ne, mu muminai ne, muna tare da kai, muna tare da muminai. Walakin an karatha wa kazzabatha qulubuhum. Sai dai zukatansu sun yi inkarin wannan kalma, zukatansu sun karyata wannan kalma, kamar yadda suka faɗa a harshe, amma zukatan sun karyata. Kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani yake cewa wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Allah ya ce daga cikin mutane, wa minan nas, suwaye kenan annas ana munafikai kenan, ana nufin daga cikin munafikai, mutane daga cikin munafikai. May yaqulu amanna billah, akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce alhalin kuma su din ba mu'minai ba ne, ko da sun faɗi wannan kalma. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, su a tunaninsu wai suna ha'inta Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Sai aka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, amma kuma ba wanda suke ha'inta, ba wanda suke yaudara sai kawunan su, ba sani ba. Ba wai yaudara Allah suke da manzansa da muminai ba, kansu suke yaudara, suke ha'inta. Fi qulubihim maradun, A cikin zukatansu akwai rashin lafiya ta munafunci, almaradun nifaq ake nufi. A cikin zukatansu akwai wannan rashin lafiya ta munafunci, akwai almaradu shak, ko akwai rashin lafiya wacce take ta shakka, akwai almaradu ashak wal irad wal iba, akwai rashin lafiya ta shakka da kauda kai da ƙi. Kamar misali, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka umarci mala'iku baki ɗayan su su sujjada ga annabi Adam, sai suka yi dukkaninsu, sai dai Iblis aba wastakbara, yaki ya girman kai. Kaga al'iba'i kenan, yaki sannan kuma ya girman kai, wa kana min al-kafir. To nan sai aka ce a cikin zukatansu akwai rashin lafiya ta munafunci, fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan rashin lafiya din, kullun ƙaruwa take, kullun ƙaruwa take. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Kaga muhallin shahid a nan shine daga cikin mutane ana samu har a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda su mun yi imani da Allah da ranar lahira, alhalin kuma ba su yi imani da wannan din ba, domin a cikin zukatansu akwai rashin lafiya na munafunci da kuma sauransu. Aya ta biyu, wa kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Aka ce idan munafukai suka zo wajen ka ya ma'aikin Allah, za su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Ai inna ma yaquluna zalika idza ja'uka faqat. Aka ce ai kadai abin da suke faɗa na hakan ne, ma'ana kadai suna faɗa hakan ne idan suka zo wajenka kawai ya ma'aikin Allah, a iya wajenka suke faɗa in sun zo. Lizalika ko liza falaqad kazzabahumullahu fi sha'anihim, ko falaqad kazzabahumullahu fi shahadatihim wa fi khabarihim hadha bi qawlihi ta'ala. Saboda haka sai Allah madaukin sarki ya ƙaryata su a cikin wannan shahada din tasu, wannan shaidar da suka bayar da kuma ba da wannan labarin nasu, sai ya ƙaryata su da faɗansa cewa wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Hakika Allah yana shaidawa, hakika su munafikai maƙaryata ne. Bayan sun ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya shaida hakika su munafikai maƙaryata ne a cikin wannan abin da suke faɗa game da kai ya ma'aikin Allah, ko abin da suke faɗa a wajenka ya ma'aikin Allah. Wa bi qawli ta'ala wa ma hum bimu'minin, da kuma faɗin Allah a cikin waccan ayar da muka wuce da aka ce fi qulubihim maradun fa zadahumullahu marada wa lahum azabun alim bima kanu yaktubun. Kafin sannan sai aka ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kaga an ce su ba mu'minai ba ne, Allah ya kore kasancewar su mu'minai saboda iya harasan su ne, iya zahirin su ne. Idan suka zo wajen manzo Allah sai su ce mun yi imani a iya wajensa, suna komawa wai za ka lau ila shayadini qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Idan suka koma zuwa shaidanun su, jagororin su wanda suke tare da su, sai su muna tare da ku, hakika su muminai, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam muminai muna musu izgili ne. Mun faɗi wannan abin da ya ta hanyar izgili da yaudararsu. Sai Allah ya sai malai ya ci gaba da cewa fa shartu sidiki shartun ra'isun min shuruɗi kalmati tauhidi ja'alahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shartan hasiban lidukul, ma'ana hasiban lidukul jannati wa najati minan nar. Malaiki to sharadin gaskiya sharadi ne wanda yake jagora, sharadi ne wanda yake na sama a matsayin shine ra'is din, shine jagora gaba ɗaya daga cikin sharaɗan kalmar tauhidi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi ya zamto sharaɗi ne mai yin hisabi tsakanin shiga aljanna da kuma tserata daga shiga wuta. Wanda ita gaskiyar ita za ta yi maka hisabi, ita za ta tantance, ita za ta mayyaze Cewa kai za ka shiga aljanna ko kuma kai za ka shiga wuta. To wannan shine sharaɗin asidik ɗin, sharaɗin da aka sanya shi zamto hasiban mai yin hisabi lidkhulil janna, domin shiga aljanna, wanda jati minan nar, da kuma tsirata daga wuta. Kama ja a fil hadisi sahih, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, an Mu'az bin Jabal radiyallahu an, daga Mu'az dan Jabal radiyallahu an, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah, babu wani ɗaya daga cikin mutane da zai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne, sidikan min qalbihi, yana mai gaskata hakan tun daga zuciyarsa har zuciyarsa, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce sidikan min qalbihi, tun daga zuciyarsa. Illa haramahu Allah ala nar, face Allah ya haramta shi ga wuta, ya haramta wuta ta ci shi, ya haramta wuta ta kona shi, saboda me? Yayi imani da Allah da manzansa tun daga zuciyarsa har zuwa zahirinsa. To kaga shine as-sidiq din. Wa fi nassi riwayati Bukhari, ya zo a cikin nassin riwayar Bukhari, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare su, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Mu'az radifuhu ala rahli, Mu'az dan Jabal yana goye da shi akan abun hawa a bayansa. To suna cikin tafiya, wata ruwaya ma aka ce jaki ne, sunansa Ufai wannan jakin. Suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, sai da suka yi nisa, sai maza Allah yake cewa: ya Mu'az bin Jabal, ya kai Mu'az dan Jabal. Qala labbaika ya Rasulullah wa sa'alaik, ya ce amsa wakka da amsa bukatarka ya ma'aikin Allah. Bayan sun sake tafiya, sai suka sake tafiya, suka yi nisa, suka yi nisa, a cikin ruwayar Muslim kenan da sauran ruwayoyi. To sai da suka yi nisa, sai ya sake cewa: ya Mu'az, ya kai Mu'az. Ya ce labbaika Rasulullah, amsa haka ya ma'aikin Allah, ya amsa. Suka sake nisa, suka yi tafiya, suka yi nisa, ya ce ya Mu'az, ya kai Mu'az. Ya ce labbaika ya Rasulullah, amsa haka ya ma'aikin Allah. Sai da ya maimaita masa, ya sake maimaita masa, ya maimaita masa, saboda muhimmancin abin da zai gaya masa. Kuma ba ma a waje ɗaya ba, yana goya a bayan a kansa abin hawansa, yana bayansa. To bayan ya gama kiransa, sai ya ce ya kai Mu'azu. Ya amsa, ya ce ya ma'aikin Allah, amsa waƙa, har su uku. Sai ya ce ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah, babu wani ɗaya daga cikin mutane da zai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne, sidikan min qalbihi, yana mai gaskiya da hakan tun daga zuciyarsa, illa haramahu Allah ala nari, face Allah ya haramta shi wa wuta. Dalilin wannan, kaga muhimmin saƙon da manzo Allah ya ba wa Mu'adh a nan shine, bayan ya kira shi, ya ƙara kiransa, ya kira shi, ya ƙara kiransa, sai ya ce to kasancewa babu wani ɗaya daga cikin mutane da zai shaida babu abota da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma hakika na Muhammadu manzon Allah ne, yana mai gaskiyar hakan tun daga zuciyarsa, face Allah ya haramta masa wuta. Kada ya Rasulullah, sai Mu'azu dan Jabal yake cewa ya ma'aikin Allah, afala ukhbiru nas, afala ukhbiru bihi nasa fa yastabshiru? Sai yake cewa shin ba zan ba da labarin wannan al'amarin ga mutane ba domin su yi bishara? Kala sai ce izan yattakilun, ya ce a'a, idan ka ba su labari za su shantake, za su taƙaita wajen yin aiki. Amma wa akbara biha Mu'azun inda mautihi ta'assuman, Mu'azu dan Jabal Sai ya ɓoye wannan hadisin, inda manzo Allah ya keɓance shi da wannan hadisin shi kaɗai a daidai wannan lokaci, sauran sahabbai ba su sani ba. To shi yasa aka ce akwai halaccin keɓance wasu mutane da wani ilimi saɓanin wasu mutane. Akwai ilimin da za a ba wasu a hana wasu, saboda tunaninsu bai kai a ba su wannan ilimin, iliminsu bai kai a karantar da su wannan ilimin ba. To kaga ashe kuskuren wanda za su zo a social media da sauran gidajen rediyo ko inda ake kallo da sauran abubuwa, a zo a ɗauko mas'ala wacce take bai shafi kowa ba, wanda wasu mutane take banta, a ɗauko a watsa ta a wannan kafafen yaɗa labaran, sai ya zamto ta da hargitsi cikin mutane, saboda wasu bai kamata su ji wannan matsala ɗin ba, ilimin su bai kai ba, tunanin su bai kai ba. Sai a bari sai karatu ya zo wajen sai a karantar da su. Amma a ɗauko to a nan ma kaga hadisin manzo Allah sai yake banci Mu'adh dan Jabal, kaga tun daga manzo Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Sai daga baya Mu'adh dan Jabal ya ba da labarin hadisin da ya zo mutuwa yana kwance a shimfiɗar ajali, saboda dan jin tsoron kada ya yi saƙo ya ɓoye ilimi bai faɗa ba. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi wa yashtaruna, ko kuma innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Yana tsoron ya shiga ƙarƙashin wannan aya, waɗanda kuka karantar da su ko aka sanar da su ayoyin Allah, amma bayan ya bayyana a gare su sai suka ɓoye abin da suka karanta, to ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wannan Allah ya la'ance su, masu la'anta sun la'ance su. Ka san abu ka ɓoye, a tambaye ka abu na ilimi ka ki faɗa ko saboda wani abu na duniya, ka ɓoye gaskiya, to Allah ya la'ance ka, masu la'anta sun la'ance ka, mala'iku gaba ɗaya sun la'ance ka. To a nan shi yasa bayan manzo Allah ya ce kada ka ba mutane labarin wannan hadisin a daidai wannan lokaci, amma kuma sai da ya ba da labarin lokacin da yake kwanci a shimfiɗa ta adali don jin tsoron kada ya faɗa cikin sabo da kowai ilimi. Wannan yana da kyau mu yi takatsantsan a cikin rayuwarmu da duk abin da za a karantar da ilimi na mutane. Ba kowa ne ya kamata a ce yana magana ɓangaren abin da ya shafi ilimi ba, ɓangaren karantar da mutane. Akwai wanda suna buƙatar su kansu a karantar da su, sannan a nuna musu yadda za su karantar da mutane. Ba wai ilimi shine iya karantar da mutane ba. Wani yana da ilimin to amma bai kamata ma ya karantar da mutanen, kamar yadda malamai suke faɗa. Karantar da mutanen shi kansa ilimi ne, sai kana da iliminsa, sai ka koya wajen malamai yanda ya kamata kai mu'amala da mutane, yanda ya kamata ka karantar da mutane, ba wai ilimin da kake da shi ba. Ko da kana da ilimi, wani bai cancanta ya fito ya karantar da mutane ba, saboda baya cikin layin kwata-kwata. Saboda in aka bar shi barna zai a wannan ɓangare. Komai sai ana setawa, ana daidaitawa. Bangaren mutane akwai manyan mutane, akwai wanda suke tsaka-tsaki, akwai ƙananan yara, akwai mata, akwai masu rauni. Saboda haka sai ya zamto fatawar da za a bayar, idan ya zamto kowa da irin tunaninsa, kowa da irin iliminsa, kowa da irin wayewarsa, to sai ya zamto a ba da fatawar da za ta ɗauki kowa, a ɗauko ilimin da ya kowa zai iya fahimta, a ɗauko abin da kowa ba zai kawo masa matsala ba a cikin iliminsa da tunaninsa. Amma abin da zai janyo wannan a kame shi ba a buƙatarsa a daidai wannan lokaci, sai a ajiye shi. Idan ilimin mutum ya zo, karatu ne ake karanta, littafi aka ɗauko ake karantawa, sai karatun ya zo wajen, to kaga za a karanta mutum daidai wannan lokaci, domin amana ce. Ko menene na ilimin, ko ya yake, dole a karanta da shi, saboda ya zo ne. Ba za a wuce a ce ai abun akwai rikici a cikinsa ba, ko abun akwai kaza ba. A dole a karantar da shi tunda karatu yake a wannan lokaci. Amma ba shi da buƙata a ce bari a ɗauko wata matsala, bari a ɗauko wani abu dan na suna a cikin mutane, ko kuma dan na fito da mutane abin da ba su sani ba, a ce ni na fito da shi. Kaga wannan matsala ce. Ba a wannan cikin ilimi. Kullum a karantar da mutane abin da yake suna buƙatar sa, ɓangaren abin da ya shafi aƙida da ɓangaren abin da ya shafi fiqhu, shine ɓangaren abin da ya shafi ibadat, shine abin da mutane suke buƙata. A Ɗauko a karantar da su aƙidarsu, su gyara aƙida, su gyara ibadunsu, su gyara mu'amala ɗinsu da sauransu. To kaga wannan shine abin da yake na farko ake buƙatar sa. Duk wasu abubuwa yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum a karatun duk za su gane. Ba sai ka fito ka ce wani gyara kaza ba, wani kaza da kake kuskure ne, wani kaza da kake yi halaka ne. A karatu, ai ta karatu, ai ta karantar da mutane, a ɗauko littafi kaza a gama shi, a ɗauko littafi kaza a gama shi, a ɗauko littafi kaza a gama shi. Da kansu za su gyara, ɗabi'unsu za su gyaru, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun so ko ba su so ba. In dai ana zuwa karatun kuma ana bibiyar karatun, ana fahimtar karatun, mutum da kansa zai gyara. To wannan shine abin da wasu mutane ba su gane ba. Kullum kai ta rigima da mutane, kai ta faɗa da mutane, sai ka gyara musu kuskurensu, sai ka ce abin da suke kuskure. Wannan ba daidai ba ne. A karantar da mutane ilimi, wannan shi zai gyara musu kurakuransu. To shi yasa manzo Allah yake cewa izan yatakilun wa akbara biha Mu'adh inda mautihi ta'assuman. Saboda haka Mu'adh dan Jabal sai ya ba da wannan labarin a lokacin da ya zo barin duniya dan jin tsoron kada ya laifi. Gaba ta ƙarshe ya ce fashtara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi najati man qala hadhihi al-kalma min an-nari an yaqula hasidikan min qalbihi. Saboda haka sai manzo Allah ya sanya sharaɗin ita wannan kalma a cikin samun rabauta ga wanda ya faɗe ta, wanda zai samu rabauta daga shiga wuta, ma'ana wanda zai kuɓuta kai daga shiga wuta cikin wanda ya faɗi wannan kalma shine wanda ya faɗe ta da gaskiya har da ma'ana tun daga zuciyarsa. To shine sharaɗin da zai samu rabauta da tserata da kuɓuta. Fattalaffuzu bil lisani faqat biduni tasdiqi, ma'ana biduni tasdiqil qalbi la yanfa'u al-abda fil akhirah. Malai ta furta ita wannan kalma da harshe kawai ba tare da gaskatawar zuciya ba, to wannan ba zai amfanar da bawa ba a ranar lahira. Wa in nafa'ahu fid dunya fa asama damahu wa malahu. Ko da kuwa ita wannan kalma din ta amfanar da ma'abocinta a duniya, an kare masa jininsa, an kare masa dukiyarsa a iya duniya. Wane ya ce musulmi ne, ya yi imani da kalmar shahada, an ɗauka musulmin ne, ba a taɓa jininsa ba, ba a taɓa dukiyarsa ba, tunda a zahiri ya ce musulmi ne. In ta amfana da shi a duniya, to a lahira ba za ta amfana da shi ba. A lokaci na gaba insha Allah akwai kisa ta wannan bawan Allah Imam bin Sa'alaba, wannan ba kawai insha Allah za mu ji abin da ya faru da shi a ita wannan kalma wanda ya shafi wannan ɓangare insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka sa aljanna mu kuma mu baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umma musulmai gaba ɗayansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Fitintunin zamani da sharri da musiba da munanan abubuwa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, na zahiri da batini, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.